Wato yaƙin Iran yana ta canja sabon salo. Dalilin da ya sa kuma wannan yaƙi yake so ya sake canja sabon salo, duba da abubuwan da suke faruwa a Rasha da Ukraine. Wato akwai wani abin da yake faruwa wanda in mutum bai natsu ba, Rasha, Burkina Faso da Iran yana so ya zama wani abu ne wanda yake haɗuwa. Wato a 'yan kwanakin nan Ukraine tana yi wa Rasha wasu irin jahilci na barna. Ta ɗauko salon yaƙin da Iran take wa Amurka, shi ta ɗauko yanzu take yi wa Rasha ita ma. Wato Rasha ya zamo ta jima tana kan wargaza Ukraine, ta kai capital, tana kan shiga, ta kusa da ta shiga ta mamaye Odessa, wanda Odessa in an karɓo Odessa amma Ukraine babban illa. A 'yan kwanakin nan, tun bayan da Donald Trump, tun daga 6 July zan iya ce maka, da kuma zuwa da lokacin da Donald Trump ya yi yake goya ma Ukraine baya, sun canja salon yaƙi, sun fara yi wa Rasha illa, suna faffasa musu refineries ɗinsu, suna faffasa musu jiragen ruwansu da suke kan Black Sea da wasu abubuwa. Ana maka maganan tun daga 6 July, Ukraine ta faffasa over 130 vessels na Rasha. Ka gane, banda wasu barna. At the same time, Macron ya zo yana maganan cewa zai ba wa Ukraine license na yin wasu missiles da kuma interceptors da makamai da yawa. License suke so su bayar, banda license da Amurka ita ma za ta ba Ukraine. Wato ya so ya tashi daga muna taimaka muku da makamai zuwa ku kera makaman da kanku. Wani ci gaba ne very advanced. Hakan ya gaya maka yanda NATO da Amurka suka saka kaimi wurin kifar da Rasha. Salon da Iran ta ɗauka take musu, shi suka ɗauko suke wa Rasha. Iran tana da daman buga missiles da wasu abubuwa, yasa take ta ba mu Amurka wahala da lamura haka. Kuma su sun san cewa Rasha da su China suna supporting Iran. So amma shigowan Italy da kuma Faransa, wanda Faransa ta yi niyyar ba da license, wato aka ce za a baka license shine makaman da 'yan ƙasanka suka zauna suka yi ilimi, suka yi research, suka kirkiro hanyar da za a yi wa makaman. Wannan ilimin kuke so ku ɗauka ku ba mu wata ƙasa, ba ƙaramin lissafi ba ne. Da bambanci da kamar yanzu misali Iran ita ta zauna ta ƙirƙiri makamanta da iliminta. Wannan an ɗauki ilimi kyauta an baku ne. Ana so a mayar da ku wata ƙasa wanda ku za ku fi ƙarfin a yaƙe ku cikin sauƙi. Ka fahimta? So me dalilin da ya sa Faransa take wannan abin? Saboda tana jin haushin abin da Rasha ta mata a Burkina Faso da Somali da Niger. Ka gane, abin yana kuntata mata saboda ya jefa ta a cikin kalubalen tattalin arziki wanda har yanzu tana kan fama. So ya za a yi su kifar da Rasha da ƙarfi? Saboda me yasa suke so su kifar da Rasha? Magana ake na ƙarfin mulki a duniya. Wato BRICS, wato su China da su Rasha da su Iran, su North Korea da wawaye, suna so su zo su mallaki wani ƙarfi wanda nan gaba ba za a iya dakatar da su ba. Idan ba a dakatar da su ba, haka yana nufin duk wayannan ƙasashen Afirka da wanda suke ƙoƙarin liberating za su iya ƙwace su daga hannun wayannan ƙasashen Amurka, wayanda su ne wayannan ƙasashen suke ƙarfafa tattalin arzikin Europe. So idan suka ƙwace musu shi, su kuma za su dawo saniyan ware, za su zama ba su da ƙarfin mulkin mallaka, ba su da wannan ƙarfin tattalin arzikin. Saboda duk a kawunan mu ne, Larabawa da Africans, a wurin mu ake samun kuɗaɗe da kaga ake exercising power, ake zuba shi a research, a harkan ilimi, suke kirkiro makamai, harkan kasuwanci. Duk dalilin kenan. Ka gane? So shift ne a wani lissafi da ake. Dalilan da yasa kaga kenan Amurka take zargin Rasha da baiwa Iran coordinate na Amurka, wanda ya jawo aka yi wa Amurka barna a Jordan a cikin shekaran jiya. Ana maka magana, in maganan gaskiya ne, ana maka maganan sojoji 200 zuwa 300 na Amurka suka rasa. A yasa aka ji an ce maka biyu uku. In ka ji an ce an rasa sojan Amurka biyu uku, ba ƙaramin barna ba ne, wani yare ne mai zaman kansa. So abin yana bata ma Amurka da shi yasa suke daɗa supporting Ukraine su ma yanzu, yayin da ake daɗa ƙarfafa Iran yanzu. So in ka tsaya ka lura, yaƙi ne wanda zai mugun jimawa. Saboda me yasa? Ana taimakekeniyan juna tsakanin abokai. Yanzu NATO da Amurka sun haɗa kai, yayin da su Rasha da su Iran su ma sun haɗa kai.
So ka fahimci yaƙi ne da zai jima, ana sharing intels, ana sharing salon yaƙi tsakanin juna duka. China tana nan tana likimo, tana supporting da kuɗaɗe da wasu abubuwa wanda duk ba kai. Idan kaga abin da yake faruwa, yana so ya canja alaƙar yaƙin. Ya canza ma, zan ce maka ya canza. Forever war ne, yaƙi ne da za a jima duka ana yi, alamun da suka nuna kenan. Saboda duk wani ƙasa, Ukraine inda kake ganin ta kamar weak country, bai jima ba da a kifar da ita, ana daɗa bata ƙarfin da haka yana nufin ya gaya maka cewa at the end of the day Rasha da China ba za su taɓa yadda Iran ta kife ba. Shine gaskiyar magana. Idan ya kama kai, ko da Iran ba ta da nuclear weapon, wallahi za su iya ɗauka su ba ta, saboda abin da NATO da Amurka suke musu suma. Ka gane lissafin da ku ba da license na makamai, me da ya hana su ba za su ba da license, ba za su ɗauki kimiyya ko kuma su ɗauki nuclear wannan ɗin su bayar ba? Bare hana ba. Yanzu Rasha ta dakatar da kasuwancin fitar da mai da wasu abubuwa ta jirage saboda ɓarnar da Ukraine take mata a wannan wurin. Duk da yaƙi na tafiya, komai na iya canzawa, amma a yanzu Rasha tana wargaza Ukraine, amma Ukraine tana ba ta wahala. Ka gane, kamar yadda Amurka suke ta sake ruwan bama bamai, amma still Iran tana kan wargaza, tana kan basu wahala. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Za mu ga yadda yaƙin zai tafi. Ni dai duk abin da na sani, yaƙin nan da shekara 10 ko sama da haka, kafin a gama ankarowa, Niger, Burkina Faso da Mali su san inda suka dosa, su san ƙarfi na kimiyya da wasu abubuwan da suka yi ma kansu. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
Kun san da cewa Jamhuriyar Musulunci a yanzu fa tana shirin harba wani tauraron ɗan adam. A duk duniya babu irin wannan tauraron ɗan adam, sakamakon cewa idan harba tauraron ɗan adam zai iya dinga haska hotuna wato duniya, wato duk abubuwan da yake faruwa a duniya. To ita na Iran, bayan wannan ɗaukan hoto, wato hoton duniya, tana iya wato ɗaukan wato information, duk abubuwa na harkar kamar harkar tsaro da sauran waɗansu abubuwa na ɓangaren kamar radar. Wannan abun zai fi ƙarfi akan yadda suka yi kamar wato synthetic aperture radar. Sunan shi wannan tauraron ɗan adam da za su harba Rat 1 sunan shi. To kaga kenan nan gaba ma akwai Rat 2, akwai Rat 3 wanda za su dinga harbawa. Nan ƙasar Iran dai, in dai ɓangaren harkar technology ne, suna iya ƙoƙari sosai a duniya gaba ɗaya. Wannan tauraron ɗan adam zai ƙara inganta musu harkar tsaro a duniya, yadda kamar sauran ƙasashe suke ta tinƙaho, to su da suka tashi nasu ya fita daban. Su bayan ɗaukan hoto da wasu abubuwa, su na ɓangaren harkar tsaro ma shi wannan wato tauraron ɗan adam zai dinga kula musu da wannan ɓangaren ma. To Allah ya sa mu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun
Amurka ta tabbatar da cewa a sojoji guda shida ne suka rasa rayukansu a sakamakon harin da Iran ta kai a Port Shu'aib da ke ƙasar Kuwait da jirgin yaƙi marasa matuƙa. An ce wannan wuri fa wuri ne da Amurka ke ba da umarni na ayyukan soji da ke ƙasar Kuwait.